Bismillahir Rahmanir Rahim. Taslim ‘yar Bariki, kashi na 28. Ba zan iya zama da kai ba, na gaji, ka bani na koma gidanmu. Bugun ƙofar da ne ya tsorata ta. Ƙarya ke Taslim, we can't live without each other. Wallahi ba zan sake ki ba, wallahi ba zan sake ki ba har mutuwata. Ina son ki, ina son ki. Yana magana a fusace sai kuma ya sassauto don kansa. Please Queen, kar ki bari na mutu. Please ki buɗe min, ki yafe min Queen, ki yafe min. Taslim kuka take kamar ranta zai fita. A zuciyarta gode wa Allah take yi kawai da ya amshi addu'arta da ya tona asiri ya wanke ta bisa wannan zargin da mijinta yake a gare ta. A gefe guda matsanancin so da kuma ƙauna da take wa mijinta ya ƙara mamaye ta. Ga tsananin tausayinsa da take ji. Sai dai kuma tunano yadda ya dinga gasa mata maganganu ta yi sai ta fasa buɗe ƙofar ta yi niyya yi. Ta miƙe ta ajiye alƙur'anin ta faɗa ban ɗaki. Kwara ta fito bata ji motsinsa a wajen ba, dama ta san ba zai jura ba. Mutumin da ya azumi kuma ta tabbata ko abinci bai ci ba. Sallar ta tayar bayan ta idan ta yi shafa'i da wuturi kafin ta hau godiya ga mahaliccinta da kirari gare shi. Kwara ta kammala ta buɗe ƙofar sannu, babu kowa a falon, wannan ne ya ba ta damar fitowa gaba ɗaya. Sai dai me? Haɓa mutum ta ce a saman kafaɗar ta dama. Ya zagaye ta da hannuwansa, a sannu kuma ta ji ruwan hawaye na zuwa bisa kafaɗarta. Cikin murya raunanniya kamar ba ta jarumi Haris ba ya soma magana. Ƙirjina zai tarwatse Taslim. Ina neman zaucewa, ki taimaka ki tausaya wa rayuwata, ki gafarce ni. Dukkan wani ɗan adam ajizi ne. Ban taɓa miki irin haka ba, ki daure ki min uzuri. Ki yafe min please and please. Limshe ido ta yi cike da jin tsananin tausayin mijinta. Sai dai komai ya kwance mata sai da ta tuno irin hargitsin da ta shiga duk a sanadiyarsa. Take ta sanya hannuwanta ta ɗauke nashi kafin ta goce, bata yarda ta dube shi ba, ta koma saman kujera ta zauna. Ba tare da gajiyawa ba ya biyo bayanta, gwiwoyinsa da ufa akan kafet. Yayin da sattausan hannayensa suke a saman cinyoyinta. Da yanda ya so ya ga sun haɗa idanu wuri ɗaya, amma hakan bai samu ba. Kanta yana ƙasa, hawayenta na zuba a saman hannayensa. Cikin tasasshiyar muryar ta kamar mai fama da mura ta ce, "Ka jima kana azabtar da ni. Ka jima kana saka ni cikin baƙin ciki da ƙunci." Sai a lokacin ta ɗago idanuwanta ta dube shi gami da ɗaga yatsanta biyu. Saboda dalili ɗaya tak, saboda dalilin ƙaddara wanda bai wuce faɗawa kan kowa ba, saboda kasancewa ta ‘'yar bariki a baya. Ashe dama idan mutum ya tuba ya aure ba zai daina fuskantar ƙalubale dangane da abin da ya riga ya wuce ba. Abin baƙin cikin ma ya kasance mijinka wanda kake fatan ku kasance har abada tare da shi, wai shine yake zargin ka, har ma yake faɗa maka cewa ya san wai dama mai hali ba zai fasa halin. Hannu ya sa cikin matsanancin tashin hankali ya rufe bakinta. Kai kawai ke girgiza mata, da ƙyar ya samu damar yin magana. Ina rantsewa da Allah ban taɓa son wani ko ƙauna wani abu kamar yadda nake son ki da ƙaunar ki ba Taslim. Wallahi a lokacin da na mummunan kalaman nan gare ki bana cikin nutsuwa da hayyacina. Taslim, me yasa ba za ki fahimci cewar ina tsananin kishin ki bane? Me yasa ba za ki gane idan babu ke babu amfanin rayuwata bane? Ya kamata zuwa yanzu ki gane Haris naki ne. Haris ya fi gaban kowane ɗa namiji a wurinki. Haris ya fi gaban kowane ɗan adam a wajenki. A kanki bana jin zan iya haƙuri Taslim. I trust you more than how I trust myself. Sai dai wallahi sanda na ci karo da hotunan nan, wai yadda matar da nake so nake ƙauna ce tsaye a bainar jama'a tare da abokin watsewarta na baya suke hira, abin it hurts. Taslim ta yi murmushi mai ciwo kafin ta kau da kanta gefe. Cikin nutsuwa ta labarta mishi dukkan abin da ya faru, bata ƙara ko kuma rage komai ba. Sai da ta rasa aya kafin ta dube shi. Ko a can baya, baba baya cikin mazan da zan iya tarayya da su, balantana yanzu kuma da nake da aure na san mutuncinsa da kimarsa. Har zai numfasa, sai a lokacin ta lura da durƙusan da ya yi. Hannunta ta sanya cikin nashi ta ɗago shi. Ya zauna a gefenta ya karkato gaba ɗaya yana fuskantar ta, yayin da ta ci gaba da magana. 20th April rana ce ta birthday ɗinka idan baka manta ba King. Fitar da ni domin na siyo maka gift ne. Ta miƙe da azama ta nufi ɗaki, can sai ga ta fito da leda. Zazzage kayan cikinsa ta yi. Agogo ne a cikin gidansa ruwan silba mai kyawun gaske, sai takalmi mai kyau da fulawa da kuma cat. Ta dube shi yayin da ya tsira wa kayan ido cike da nadama tsantsa da abin da ya aikata gare ta. Idan baka manta ba, ko da ka shigo sashe na ai na kashe fitilu. Da a ce ka lura za ka ga kwalliyar da na duk domin ka King. Da a ce kuma ka saurare ni za ka gane cewa ba ni da laifi. Sai dai hankalinka baya kanka, baya inda nake, ta inda ka shiga ba ta nan. Katse ta yi da ya shiga aika mata da wani zazzafan saƙonni. Ba zai yunƙurin hana shi ba domin ita ɗin ma ba ta da wannan kuzarin. Dan kansa ya bari ya sanya ta a jikinsa, sannan yake shafa gashinta sai kuma ya soma magana. Na yi babban kuskure Queen, tuba nake, insha Allah ba zan ƙara ba. A yau ina zaune a ofis ne. Ya labarta mata yadda aka yi gano gaskiya da kuma shigar da kes ɗin da ya hannun hukuma.
Ta jinjina zancen, ta ɗago kanta ta dube shi cike da mamaki. Ikon Allah, ka ko na mamance da marinsa da na taɓa yi. Domin idan ban manta ma, ranar kai ne ka ɓata min rai. Inda kake ta bibiya ta a hanya nan da na hau motar kebi a zaton ka shine a ciki. To ranar ne ya bani haushi ne shine na mare shi, wallahi na manta ma an yi haka. Haris ya murmushi. Rabu da ɗan iska, mu gode wa Allah da bai raba mu a dalilin hakan ba, ya saurin bayyana mana gaskiya. Ta gyara kanta tana mai hamdala. Tsakanin mata da miji fa sai Allah, nan suka sasanta a ƙarshe da ƙyar ta ja shi zuwa sama domin ya sha ruwa. A wannan dare sun tabbatarwa da kansu lalle sun yi mugun kewar juna, haka kuma ba za su iya rayuwa ba tare da juna ba. Domin kuwa ba Taslim ba, daidai da shi kanshi Haris ɗin ya yi wata iriyar rama ainun, fuskanin tasu ta ƙara siran cewa sai hacin sa ta ƙara fitowa dabas. Ta tallafo haɓarsa bayan da ta kammala taimaka mishi da sanya takalmi. Ka rame sosai, my king. Ya kama hannuwanta. Kin fi ni rama, my queen, ko dai kin samu mana baby ne? Ta yi murmushi kafin cikin wasa ta harare shi. Ni kan bani da komai. Shine ni kuma kalmar da na tsana, my queen, na fi so ki komai. Ya ƙarshe yana kai hannu cikinta tana murmushi ta ce, sai mu ci gaba da addu'a, my king, komai lokaci gare shi, Allah ya kawo masu albarka ya sauƙi sista ta lafiya. Ya amsa da amin kafin suka jera suka fito falon. Kai tsaye Haris police station ya so manufa, cikin sa'a kuwa ya haɗu da inspector yana jiran shi. Su biyu ne a motar, sai Hamza cikon na uku. A bayan su kuma motar jami'an tsaro ce guda ɗaya. Suna tafi bisa bin umarnin ogansu, ko jiniya ba su kunna ba. Inspector Bashir ne ke ba wa Haris labarin case su na jiya. Wato ita wannan mai suna Momo ita ce shugabarsu. Ita ke da alhakin haɗa su da manya-manyan dattijan banza na nahiyar nan. Suna ci da dukiya ƙwarai da gaske. Wallahi wata idan ka ganta sai abin ya baka haushi. Don ko ba ta wuce a ce tana gidan mijinta ko kuma tana can tana karatu ba. To yanzu dai matsalar da suka samu bai wuce kashe Alhaji Kwangila ba, wannan na kasuwar. Sanadiyar haka asirin sai ya tonu. Sun haɗa shi da yarinya mai kanjamau, ya ce zai ɗauki fansa akan ita yarinyar da Momi ɗin. Shi ne wasu tantirai wasu Dalal da Hibba suka ba da shawara a kashe shi. Yanzu bayan ya mutu muka yi nasarar cafke su. Alƙali ya yanke wa Samuel da yaransa hukuncin kisa. Ita kuwa Momi da jama'ar ta hukuncin shekaru a gidan yari da horo mai tsanani. Sai dai kuma ajiyan da muka samu labari wa ita Hibban ta mutu ne bayan da wani saurayi ya amfani da ita har ma ya fidda mata sassan mamanta guda ɗaya. Haka dai mutuwar wulakanci, abin ba daɗi. Inspector Bash yana kaiwa nan ya shiru ba tare da lura da yanayin da Haris yake ciki ba. To menene amfanin haka? Mutane suna kai kansu ga halaka. Cases iri daban-daban fa muna gani. Ai lamarin sai dai addu'a kawai. Hamza ya amsa da cewa haka ne labai. Haris ko girgiza ya da jin wannan labarin. Lalle Kaltum ta ƙara gode wa Allah da hakan bai zamo har da ita a ciki ba. Yanzu Hibba ta rasu, Allahu akbar, duniya a tsoro ce shakka babu. Haka dai haska ƙarasa ga gidan abokin Baba, wato Manu, kamar yadda Hamza ya sanar da sunan ne. Bayan sun yi fakin ne inspector ya umarci yaransa akan su yi jiran suka su fito. Su uku ne suka so ma shiga gidan. A nan farfajiyar gidan suka ci karo da wani matashi yana shirin shiga mota. Ganin sa yasa ya fasa ya zuba masa idanuwa. Ƙwarai ya gane Hamza, sai dai ya basar. Bai ka jami'an tsaro ba ne don kuwa inspector bai sanya uniform ba. Hannu suka miƙa masa suka yi musabaha ya dube su. Lafiya dai ko? Hamza ya dube shi. Lafiya ƙalau Nura, baka gane ni ba ne? Matashin da aka kira da Nura ya dube shi kaɗan. Kafin ya girgiza kanshi yana murmushi irin na 'yan duniya. Ikon Allah, gashi da alama ka sani tunda har ka ambaci sunana. Sai dai kuma ni ko da wasa ban san ka ba. Har zai dubi inspector, inspector ya murmushi kafin ya dubi Hamza. Wannan shine abokin Manu? Hamza ya gyaɗa kai. Kwarai kuwa labai, shine Nura abokinsa. Nura ya motsa fuskarsa. Wane ne kuma Manu? Ba da aboki mai wannan suna. Idan baka san Manu ba, ba na tsammanin zaka kasa sanin Baba ko? Cewar Haris, gaban Nura ya faɗi. To shi kuma wannan ta aka yi san sunan Baba? Ya dawo ya girgiza kansa. Ni ba gaba ɗayan kun sa ni a duhu. Ba ni da masaniyar maganganun da kuke yi. Inspector ya jinjina kai kafin ya juya ya kai mishi wani irin naushi a baki, sai police station. Nura zaune ya yi jina-jina yayin da inspector ba shakki saman kujera a zaune, ga Hamza a gefensa. Haris kuwa inspector ya mishi umarnin koma bakin aikinsa tare da alƙawarin komai zai zo ƙarshe. Inspector ya dubi Nura wanda hanci da bakinsa ke fitar da jini ya ce, "Ka shirya faɗa min gaskiya ko sai na illata ƙafafunka?" Nura baya fatan dukan da inspector ya mishi yafi wannan. Dole ya sanar mishi gaskiya akan cewa har da haɗin bakinsa komai ya faru. Shi ne ma ya bawa Baba shawarar canza suna. Hakanan shi ne ya samo mishi wani yaro mai suna Tasi'u domin taimaka mishi wajen yin hotuna. A ƙarshe suka biya shi ya tafi, inspector ya jinjina kai. Ok, yanzu ina kake ganin za mu samu Baba? Nura ya shiru kafin ya dubi inspector ya ce, "Ina da tabbacin yana garin nan, kuma ya fi zama a Tahir Guest Palace. Fitar da kuka samu ma zan yi wajen shi zan je, saboda ya ce ya san mana wasu babes."
Inspector ya taɓa baki, "Babes. Kuɗi masu lalata mana yaran mu ko? To tashi mu je." Ba su ci wuyar cafke Baba a nan hotel ɗin ba, haka dai Baba ya yi ta hararar Hamza mai wanki. Shi dai Hamza lamarin ya mishi daɗi, sakamakon sallamar shi da Inspector Bash ya yi, suka koma station. Har yana tasowa daga wurin aiki ya nufi station ɗin. Ya tabbatarwa da Inspector lalle shi ne na jikin hoton, yayin da ya koma motarsa ya kawo hotunan ya damƙa wa Inspector. A ƙarshe suka yi sallama bayan Inspector ya tabbatar mishi lalle zai hora su. Jin hakan Baba ya shiga neman gafara, sai dai bakin alƙalami ya riga ya bushe. Tun daga wannan ranar komai na rayuwa ya sauya waɗannan ma'aurata, komai ya musu daɗi. Haka nan a ɓangaren Taslim da Zara, kai ka rantse ba kishiyoyi ba ne, ta yadda kowanne ya riƙe ɗan uwansa da zuciya ɗaya. Cikin wannan zaman ne Kebi da Yasmin suka zo Kano kamar haɗin baki, sai ga Yaya Abdallah da Hasina har ma da Hindatu sun zo hutun ƙarshen mako. Nan fa suka haɗu a gidan Daɗi aka yi ta hira ana dariya. Yasmin sam bata riƙe Taslim a zuciya ba, gaba ɗaya sai ta watsar da komai. Zara na cikin ta kai watanni 2 sai tsokanar Taslim take yi. A ƙarshe dai su Daɗi suka shigo, na aka haɗu aka yi zaman cin abinci ana hira kafin daga bisani sai Abdallah suka shirin tafiya. Nan dai suka yi musu sallama. Sai bayan da ta biyo za ta yi musu rakiya, Hasina ke ba wa Taslim labarin wani saurayi da ya fito yana son Hindatu. Wai shi ma iyayensa a nan Abuja suke. Haka yanzu lecturer ne a cikin jami'ar Abuja. Taslim ta jinjina al'amarin. Karatun ta fa. Hindatu ta yi dariya kaɗan. Ai sun yi magana da ya Abdallah. Ya ce da zarar na kammala digiri sai a yi magana. Shi ba shi da wani damuwa, sai na ƙarasa a ɗakina. Taslim ta ji daɗi, ta yi mata fatan alkhairi. Bayan tafiyar su ma suka yi sallama da su Daɗi suka nufi gidajensu. A mota Zara ta matsa tana son cin shawarma, dole Haris ya karkata kan motar sa ya nufi El Anzat. Taslim tana dariya, wai baby ya sa babansa jigila. Sai da ya shiga ya siyo sannan suka nufi gida. Zumunci sosai yakan kama tsakanin Hamida da Slim kamar babu wani saɓani da ya shiga tsakaninsu. Addu'o'i sosai Taslim ta bawa Hamida, yanzu kan bata wasa da ibada, cikin ikon Allah abubuwa da dama sun yi sauƙi gare ta. Har ta ɗan ji nutsuwa ta ziyarci zuciyarta game da mijinta. Hakanan kishiyoyinta sun daina shiga harkar ta, kowa ya tashi tafi shi. Hakanan ga abban Taslim ya warke sumul ya ci gaba da aikinsa. Shi kanshi ya so Taslim ta ƙarasa karatunta na shari'a, sai dai bai zurfafa ba jin cewa Haris ne baya da ra'ayin hakan sai ya haƙura. Cikin Zara yana da watanni 4 aka yi bikin Juwairiya ɗiyar Waziri, bidirin da aka yi ba kaɗan ba ne, domin daidai da Mamma ta samu halitta. Umaru ta ƙara wayo kamar da suka yi shekara ba su haɗu ba. Taslim da farin cikin ganin Mamma rasa inda za ta saka ranta ta yi. Kwana 2 da kammala bikin ne Mamma ta nemi da Taslim ta yi mata rakiya wani wuri. Taslim ta nemi izinin Haris ya yi na'am. Ita ce take jan motar yayin da Mamma ke kwatanta mata inda za su je cikin unguwar Tarauni. Taslim tana son tariyo wajen wacce ta sani a area, sai dai ta kasa tunanowa. Har dai ga mamakinta ta ga Mamma ta umarci da ta faka a ƙofar wani gida. Kwalla suka cika wa Taslim ido, ta washe baki. Kulu? Mama, ainihin gidan su Kulu ne ko? Kwarai na ɗin ne kuwa, domin babu abin da ya canza. Mama ta jinjina kanta. Ba na jin gidan su Kulu zai ɓace ma. Na yi mamakin yadda kuka yadda zumunci da matar ta riƙe ku bisa amana. Tana faɗin haka ta buɗe mota ta fita. A sanye Taslim ta fito sannan ta buɗe wa Humaira ita ma ta fito. Tun Mama ta shige suka rufa mata baya da sallama. Mutanen gidan suka amsa kamar ma wani taro ake yi, bisa la'akari da taron mutane sun ci ado gaba ɗayansu. Ganin baƙin fuska ya sa suka bi su da kallo, suna cikin gaggaisawa ne sai ga matan nan ta fito, wato matar ɗan gidan Kulu. Sai wata ta ce, "Ga mai jegon nan ma." Suka dube ta, tabbas Taslim ba ta iya manta fuskar nan ba, wato Sadiya ce matar ɗan gidan Kulu. Suka gaisa, Mama ta yi mata barka kafin ta tambaye ta Kulu. Ta yi musu jagora har ɗakin da Kulu take. Nan ɗin ma cike yake da mutane. Abin da ya ba Taslim mamaki bai wuce da Sadiya ta durƙusa a ladabce tana shaida Kulu ta yi baƙi ba. Alhalin ta sani a baya ta raina ta tana wulaƙanta ta. Kulu na ganin Mama suka rungumi juna sai kukan murna. Kallo ya da kansu kafin ta saki Mama ta kamo hannun Taslim har jikinta yana rawa. Ikon Allah, kada dai wannan Taslim ce. Ni ce Kulu. Cike da farin ciki ta za su saka ciki. Nan fa hira ta ɓarke, nan dai mutanen ɗakin suka ba su waje. Ta yi kuka sosai jin labarin abin da ya sa Taslim guduwa daga gidan mahaifinta ta zo wajenta da kuma abin da ya kasance a rayuwarta na baya. Sai da jin ta yi aure abin ya mata daɗi ƙwarai, ta yi hamdala. Nan ma ta ji wa Mama daɗin auren da ta yi, ta kuma jin da rayuwar Raliya da yaran da suka ƙare. Alheri mai yawa Mama ta yi mata, a ƙarshe ta karɓi lambarta, haka nan ita ma Taslim ta yi mata alƙawarin zuwa jefi jefi. A ta ce tamkar uwa take a gare ta. Haka dai suka rabu bayan sun ƙara shiga sun ga yaro sun yi wa mamansa alkhairi. A kwana a tashi babu wuya wajen Allah sai gashi Zara ta shiga watanta na 9 cif. Kulawa kuwa sai a rasa wanda ya fiye wani tsakanin surukai da mijin da kuma abokiyar zamanta Taslim.
Sai a ce ma ta fi su rawar kafa da ɗoki. Haka nan saboda tsananin ƙaunarta da yara yasa ko da yaushe ita ma addu'ar ta Allah ya bata ciki ta haihu. Komai na aiki ta hana Zara, duk da dai zuwa lokacin akwai yarinya take tare da ita. Haka nan bai hana Taslim ta taimaka mata ba. Wata rana Asabar da yammaci suna zaune a falon Haris da rana bayan kammala cin abinci, suna hira da dariya inda Zara ke ba su labarin wata mai ciki da ta bata tausayi tana naƙuda. A sanin Taslim tana tausa mata kafafunta, Haris yana da kashin gida yana kallon su cike da sha'awa. Can kuma sai Zara ta hau cije leɓanta. Hakan ya sa hankalin su ya kai kanta. "Sis, mara ce ko? Tun safe yau kike complain akan ta, amma kin ki mu je asibiti." Zara ta yi murmushi cikin dauriya. "Kai anti, ba fa wani abu ba ne, zai warware, ɗan riƙewa kawai yake yi." Haris da ke sauraron su ya miƙe zaune. "A'a, wani ɗan, tashi, dole mu je asibiti." Haka suka matsa mata, babu yadda ta iya, dole ta miƙe. Taslim ce ta janyo akwati wanda tuntun suka haɗa shi, Haris ko ya tafi ta da mota. Dan suka ɗunguma sai asibiti. A mota ciwo ya ƙara ƙarfi, hankalin Taslim ya tashi, ta Hausa babu iyaka. Hakanan Haris, kasancewar bai taɓa kai mai naƙuda asibiti ba, hankalinsa baya jikinsa har suka ƙarasa asibitin take awo. Nan suka amshe ta da gaggawa, Taslim ta gaza nutsuwa. Musamman ta jiyo wasu matan suna ihu da kuka da kiran sunan Allah, waɗanda ba musulmai ba, suna ta ambaton Jesus. Kawai ji ta kuka ya ƙwace mata, ta fito wajen da Haris yake. Nan yana tsaye runguma hannuwansa a saman kirjinsa yana Safa da Marwa. Ganin ta cikin wannan hali ya ƙara ɗaga masa hankali. Ga kuma mutanen da ke wurin suna kallon su, babu damar ya rungume ta. Haka ne ƙoƙarin dafa kafaɗarta ya kuma riƙe hannunta cikin tashin hankali. "Me yake faruwa? Ina Zara?" Ta yi ƙoƙarin tsaye da kukanta. "Tana ciki, da saura bata haihu ba." Zai watso mata tambayar dalilin kukanta, sai kuma ya fasa sakamakon nurse da ta fito tana tambaya. "Ina wanda suka kawo Zara'u Yusuf?" Da sauri suka nufe ta. "Ga mu nan." Ta yi murmushi. "To alhamdulillah, ta sauka lafiya, an samu baby boy." Farin ciki a gun Haris da Taslim ba a magana, kafin kuma a ce su dan jira a kammala shirya su. Haris dama tuni yayi wasu mami waya, sai ga sun zo har da Daddy, sai dai Umma bata samu zuwa ba saboda alkunya. Sai wajen isha'i aka sallami Zara suka ɗunguma gida. Sai dai fa mami ta kafe lalle a wajen da za ta zauna. Taslim da Haris suka hau roƙansu don Allah don Annabi, Daddy ya tsawatar mata akan cewa a ba su ita su wuce da ita gida. Haka nan ta haƙura, tana koma ta tura dattijuwa mai taya ta aikace aikacen gida, wato Delu, ta zauna da Zara. Gida fa yayi daɗi, washe gari da safe Taslim tun sakowa bayan da ta ajiye wa Haris kayan kari sai ta shantake a wajen Zara da bebi. Yaron ya shiga ranta ainu, tana mai jin kunyar abin da ta aikata a bayan zubar da cikin da ta yi. Fitowar Zara daga wankan jego ta zaro idanu. "La la la la, antina, har yanzu yayan bai tashi ba ne?" Taslim ta miƙe da sauri shaf ta sha'afa. "Na shiga tara, na san ma tuni ya shirya abinsa." Tafta tare da bebi cikin sauri. Da Zara suna dariya suka bi ta da kallo. Zaune ta same shi yana kurɓar ruwan ti babu ko madara. Ido kawai ya zuba mata, fuska babu walwala. Sai dai can ƙasan zuciyarsa ta burge shi ainun, ta yi kyau da bebi. Ta ƙaraso, ganin bai taɓa komai ba, ta kama kofin da yake shan ruwan ti ɗin ta kurɓa. Ko suga babu a ciki. Na gabar da kanta ta yi tana mai kashe murya. "My king, I'm sorry, please." Ya sa hannu ya karɓi yaron ya ɗan taɓa hancinsa yana murmushi. "Zuwanka ya sa matata ta mance da tutinta. Ina kuma ya kasance yau ita ma ta sami bebinta, hmm?" Ya ƙara shi yana hararta, murmushi ta ɗan dafa kan bebin. "Ka faɗa wa Daddy, mominka ba za ta amincewa da shi ba. Ko da ta haifi ƙanwarka, don yanzu ma haka she's pregnant." Ta ƙara ce tana duban idon Haris, ya azamar jefo mata tambaya. "Are you serious?" Ta murmushi. "Hmm, lalle ma king, yaushe rabon da ka ji na ce maka ina period? Count it." Ya yi tsam, ƙwarai an kusa watanni 3 rabansa da ya ji haka. "Ita ma baka tausayinta ne? Ba za ta iya ba. Nauyin zai mata yawa. Zan dai turo Delu." Ya tunano kalaman mami. Hamdala ya cikin murna ya rungume ta da tsantsar so da ƙauna. Ranar suna yaro ya ci sunan Abba, wato Hussein suke kiran shi da Daddy. Sai zaman Taslim tana kula da Daddy, Haris yana kulawa da ita. A lokacin da cikin ta yake wata 5 aka sanya ranar auren sai Hindatu. Hakanan suna da biki na 'yan matan Kazaure, sai dai Fafar Haris ya ce babu inda za ta je. Ta yi fushi ta koke-koke amma a banza. Mama ta ce ta haƙura, tana kallo sai Yasmin da ma sauran 'yan uwa suka wuce. Ita kuwa Hasina bata samu zuwa ba sakamakon bikin yayin ta hayar da ake yi da matarsa Samira, wacce ita ma dole aka yi aurenta sakamakon abin kunyar da ya mata, kuma ga ta cousin ɗin shi. Ranar ɗaurin aure Taslim kin ɗaukar wayar kowa ta dan haushin bata je ba. Tana zaune a falonta tana canje-canjen tasha ta ji ana ƙwanƙwasa mata ƙofa. Ba mai gadi ne ya sanar mata cewa tana da baƙuwa. Ta ce ta shigo. Ta yi matuƙar mamakin ganin fuskar da bata yi zato ba. "Manal!" Ta ambata a fili. Ta ƙara ƙiba, ta yi kumatu, baƙar fatar ta sai sheƙi take yi. Idan ka cire ƙurajen da ya fito ya ɓata gefe-gefen fuskar ta kaɗan.
Ta yi murmushi mai bayyana haƙora yayin da ƙwalla suka cika idonta ta ce, "Baby Taslim tamu, ni ce dai Manal." Taslim ta rungume ta cikin tsananin farin cikin ganinta. Ta so zuwa wajenta, sai dai rashin sanin hanyar haɗuwa ne babu. Ta ja ta suka yi ciki, na hira ta ɓarke inda Manal take ba ta labarin irin ƙaunar da mijinta yake mata. Ba dan ita ɗin mai tsoron Allah ba ce da zai iya tarewa a wajen ta manta da uwar gidansa. Sai dai kuma yanzu suna nan Abuja tare suna zaune, yau da daɗi gobe babu daɗi. Manal ta dubi Taslim cikin zubar hawaye. Mu gode wa Allah da ya kwato mu daga rayuwar bariki. Mu ci gaba da nemo wa 'yan uwan mu gafararsa. Na so ƙwarai na kawo da ziyara, sai dai ya tabbatar mun da na je to a bakin aure na. Hibbo kuwa na je da kaina na sanarwa iyayenta rasuwarta, wallahi babanta har su ma yayi. Ƙarshe ya ce ya haife mata zunubanta. Don ko ya san wace ce Hibba a baya, babu ruwanta kuma tana kare martaba addininta a ko'ina, sai dai idan Allah ƙarato wa bawa abu babu yanda za a yi. Taslim ita ma sharar hawaye take yi. Kin ga rayuwar mu da ta juya ƙarshe ko? Yanzu mun taɓa tsammanin kawunan mu za su rarraba har haka? Ba shakka bariki ba hanya ce ta wuce ɓacin rai da takaici ba, illa ƙara jefa kanka ga halaka. Ki yafe min Manal. Har zuwa yanzu ina jin kaina mai laifi ƙwarai bisa yadda na jefa rayuwarki cikin halaka. Na tabbata da a ce na baki shawara ta gari da haka bata kasance ba. Manal ta yi murmushi. Haba baby, wallahi komai ya wuce. Na ɗauki komai bisa ƙaddara, haka kuma Allah ya ƙaddarto, lalle kuma babu wanda ya isa ya sauya shi. Da izininsa kuma za mu ci gaba da tsare kanmu da mutuncinmu a ko'ina. Na baya su ma muna musu fatan Allah ya shirye su ya ganar da su. Kin san mutane suna yin kuskure guda ɗaya. Idan sun hana aikata barna ba za su yi addu'a shirya a gare ka ba, sai dai su ta aibata ka suna nuna kyama a gare ka. Ki gode wa Allah da ya haɗa ki da Haris har ya zamto fitila mai haskaka rayuwarki. Taslim ta yi dariya. Gaba ɗaya mu ya kamata mu haɗu mai wa Allah godiya da ya fidda mu daga bariki. Suka yi dariya ranar dai kamar ba za su rabu ba. Sai magariba Manal ta mata sallama akan za ta koma gidan kanwar Alhaji Ubale, inda anan ne ta yi masauki sakamakon bikin da za a yi a danginsa. Suka yi misalin lambobi tare da alkawarin idan Taslim ta haihu za ta zo. Sun jero sai ga motar Haris ta shigo. Dole Manal ta tsaya don su gaisa. Tun da ya doso yake to Manal kallon baƙuwar fuska dan alal haƙiƙa ya mance ta. Har ta gaishe shi bai gane ta ba. Sai da Taslim ta yi mishi bayani ya dan saki fuska har ya tambaye ta mai gidanta. Ƙarshe mata alheri ta yi gaba. Tana tafiya Taslim ta turo baki ta ciki a guje. Da sauri ya ta a daidai ƙofar ɗakin ta ya zaro ido. Ba ki lura da ciki ba ki lura da cikin jikinki ne? Wani irin gudu kike yi haka? Ta ture shi kaɗan. Kai ma ai ka san laifinka. A kawai ka hana ni zuwa bikin ƙannena. Ya ja hancinta. To ba gashi sanadin haka kin yi babbar baƙuwa ba? Ta yi murmushi tana mai sanya kanta saman ƙirjinsa. Kuma ba haka ne makin, na ji daɗin ganin Manal cikin shigar mutunci kuma da aure. Ya ja ta zuwa samansa. Haka ne maman Yasmin, mu ƙara godewa Allah, suka yi samansa. Bayan wata 7. Zaune ke a falonsa ya ɗora bebi Yasmin saman cinyarsa yana mata wasa tana ta dariya. Kamshin turarenta ya so mu shiga hancinsa kafin ita da kanta ta ƙarasa shigowa falon. Sanye take da wata doguwar rigar bacci wacce ko cinyoyinta bata gama rufewa ba. Hakanan saman wuyan rabi a waje, kai ka ce ba a ba bebi Yasmin komai. Ya dube ta ta gefen ido kafin ya tsaye da idanuwansa ga takalminta mai tsini. Murmushi ya bai ce uffan ba, sai ma ya ci gaba da yawa bebi wasa. Kwas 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 ta shiga takunta har ta ƙaraso ta zauna kusa da bebi. Kada ni zaki yi? Ta yi murmushi cike da mararrace murya ta ce, shine kuka yaba kwalliya ta my king. Ni dai ina kishi da wannan yar. Ta dungure yarinyar kanta kaɗan ya matsa hannunta. Akan ta fa zan iya zane ki, maza tashi. Ta ƙi ko da motsi, ƙarshe ma sai ta zuba mishi ido tana ta murmushi. Wutar so da ƙaunarsa suna ƙarin ruwa a cikin ranta. Ya ɗaga mata gira duk da shi ɗin ma ya gama harbuwa, domin babu wata rana da santa baya ƙara samun matsuguni a zuciyarsa. He, kar ki cinye ni fa. Ta wani irin walda idanuwa, tunano da abin da ya faru washe garin daren farkon su ta inda yake sha mata ƙamshi, kawai sai ta yi murmushi. Kada dai ka manta ka shagala, gobe akwai ɗaurin auren abbanmu da antisa yar uwa ce ga waziri. Kuma budurwa ce, sai dai karatun da ta tsaya yi ne yasa ba ta yi auren wuri ba, ashe rabon abbanmu ce. Kafin kuma ta miƙe tana takunta na manya ta shige ɗaki. Ta za a iya jurewa ne? Ya sa Baby Yasmin a kafaɗa ya kashe fitilu ya mara mata baya. To, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan labari na Taslim Bariki a nan ya zo ƙarshe, kuma alƙalamin dai na Rufai da Umar ne. Ina fata za mu ɗauki darussan da suke ciki, abin da yake kuskure kuma mai watsi da shi. Har kullum daidai inda aka karanta labari ko yaya ne, dole akwai abin da ake nema a ƙarar ko in ce a fahimta ko a faɗakar. Wani abu da ɗaya da ta faɗa ita kanta Yasmin ɗin, ita kanta Taslim ɗin shine.
Ita rayuwa wadda mace ta yi a baya bai kamata ta kuma zama wani ƙalubale gare ta ba. Idan ta yi kuskure a baya ta tuba, to kuma kamata ya kowa ya mata kallon na cewa yanzu ta riga ta tuba. Sannan kuma ita rayuwar mace takaitacciya ce. Mu mata muna da saurin gazawa, muna da rauni, to amma ala kulli halin koyaushe muka samu kanmu cikin matsaloli mu dinga haƙuri, muna duba cewa duk abin da Allah ya jarabce ka da shi, Allah ya san yadda zai yi maka mafita ya baka magani. So ina godiya da haƙuri da kuke da ni da sauraron karatuna da kuke yi. Allah ya haɗa mu a cikin aljanna. Na gode.